Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban Sufeto General na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC, da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ba mu nasara. Wannan matashi da kuka gani, wato mun kama shi ne bayan ya yi wato damfara, sannan kuma ya yi yunƙuri kisan wanda wato zai damfara ɗin, ya sa wuƙa ya nemi zai yanka shi. Ranar 1 ga watan 1 na wannan sabuwar shekara ta 2022, da misalin ƙarfe 2 na rana, mun samu shigar da ƙorafi daga wani matashi wanda ya zo lokacin da ya zo wato a wuyansa da wuyansa a yanke, akan cewa ran 31 ga watan 12 na shekara da ta gabata ya haɗu da wani suna chatting wato a Facebook, wanda suka haɗu da shi ɗin daga baya ya nuna masa cewa ai shi ne suke gudanar da fim ɗin nan na kwana 90, saboda haka ya bada kuɗi naira 200,000 sai a sa shi a ciki, dama akwai wanda wato za a cire a cikin fim ɗin. Wanda daga baya dai ana ciniki daga 200,000 aka ce ya biya naira 70,000, wanda shi kuma wato a wannan rana, wato ran 31 ga watan 12 na shekarar ta gabata, ya samu kuɗin suka haɗa nan cikin garin Kano, wato a nan Bata. Haka zalika ya ɗauke shi ya tafi da shi garinsu, wato Ɗan Batta, ya kai shi gidansu inda suka kwana a can. Wanda washe gari bayan ya karɓi kuɗin da kuma ya ga wayoyi guda biyu a hannunsa, shine ya yi yunƙuri tare da taimakon abokinsa ya riƙe wannan matashi da kuke gani, sannan kuma ya ɗauki wuƙa wato ya nemi zai yanka shi, wanda ya kama su da kokowa yana ƙoƙarin guduwa, sannan akwai rijiya a gidan, suka yi ƙoƙari su wato tura shi rijiyar. To amma dai Allah ya taimake shi a ƙarshe wato ya kuɓuce ya tsallaka katanga wato ya gudu. Wanda bayan ya shigar da wannan ƙorafi, kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, ita da dakarun 'yan sanda tare da basu umarnin lalle lalle duk inda wayannan wato ɓata gari suke a kamo su. Wanda aka kamo wannan, wanda gashi yana nan babbar hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, wanda ɗayan kuma da ya ji an ce an kama wannan dama shi ne babban mai laifin, wato sai gudu. To ga dai matashin da abun ya faru da shi, za ku ji daga bakinsa. Za ka gaya mana da ƙarfi, me sunanka?
Ni sunana Musa Ahmad.
Da ƙarfi.
Musa Ahmad.
Shekarunka nawa?
23.
A ina kake da zama?
Ina nan Kano, Rimin Kebe.
To ba mu labari ga wani ɗinki da wannan ma yanka a wuyanka inda kai ka asibiti. Me ya faru ne a taƙaice?
Ni da Abubakar ne mun haɗu da shi, mun haɗu da shi ne a Facebook akan zai saka ni a cikin wannan fim ɗin kwana 90. Ya ce min yana da hanya za a cire wani za a saka ni akan na bada naira 200,000 za a saka ni a fim ɗin. Na ce masa ban samu 200,000 ba, amma na samu 70,000. Bayan ya ce
Ina jin ka.
Bayan na zo 'yan kura mun haɗu muka wuce Ɗan Batta. To da safe da na gani abin nashi yaudara ne, sai na ce ya bani kuɗi na. Sai ya ce mun to mu tafi, ya je ya bani kuɗi na, ai da muka taho ya ba da ajiyansu. Mun zo daidai bakin ƙofa kawai sai ya buga kaina da jikin bango, ya zaro wuƙa a aljihun shi ya yanka mun wuya. Muna cikin haka ne ɗayan abokin nashi ya taho da bayana, ya dake ni ta bayana, ya sa hannu ya kwashe mun wayoyina. Sannan shi kuma ya ƙara biyo ni a cikin gidan ina ja da a kwance. Na miƙe ya ƙara wauto ni ya faɗo da ni ƙasa. Shi da abokin shi suka yi yunƙurin za su saka ni a rijiya. In suka buɗe rijiyar za su tura kaina, ni kuma sai na buɗe ƙafafuna. Na ƙara yin baya, shine ya ƙara ɗauko wuƙar ya ƙara yanka mun a wuyana. Ni ne na samu na kama wata katanga da take jikin gidan shi. Na hau wani ɗaki da ba a ƙarasa ba.
Nawa ya karɓa a wurinka?
Naira 70,000.
To an saka a fim ɗin kuma?
A'a, bai sa ni ba.
To ya kaji da ya zo hannu?
Na ji daɗi da ya zo hannu.
To alhamdulillahi, kamar yadda kuka ji, shi ma dai ga wannan ɗin, wato za ku je daga bakinsa wannan aika-aika da aka je aka aikata. To alhamdulillahi, ga shi dai shi ma za mu ji daga bakinsa. Ka ji abin da ya faɗa?
Eh, na ji abin.
Na'am?
Na ji abin da ya faɗi.
To haka ne ko ba haka ba ne?
Eh, haka ne.
Me sunanka?
Sunana Abubakar Sunana Abubakar Jibrin.
Da ƙarfi mana. Shekarunka nawa?
Shekara 30.
A ina kake da zama?
A Ɗan Battai.
To ba mu labari, me ya haɗa ku da wannan matashi, aka yi kuka haɗu kuma me kuka yi masa?
Eh, bayanan da ya gudanar haka bayanan suke.
Eh, ka gaya mana yadda aka yi.
Eh, mun haɗu da shi a Facebook ɗin, kuma muka zo daga nan muka yi chatting.
Ka ce masa me a chat ɗin?
Muna chatting da shi.
Kan cewa ya zo za a sa shi a wannan fim ɗin, kuma da wannan kuɗin da ya faɗa duka 70,000 ɗin nan an karɓa.
Na'am.
Eh, kuma ya je gidan ya kwana. Washe gari ya ce a bashi kuɗin shi, hakan ta kasance ba a bashi kuɗin shi ba, kuma aka yi mai yanka biyun nan.
A ina aka yanke shi?
A wuyan shi.
Da me aka yanke shi?
Da wuƙa ne.
To ina jin ka, maganar rijiya da ya ce za a jefa shi ba.
Eh, haka ne, akwai rijiya a gidan.
To ba mu labarin ya aka yi da kuɗin.
Haka aka yi shi, Abdullahi Yalo shi ya gudu da wannan kuɗin.
To ya ce akwai wayoyinsa.
Har da waya.
Wa ya tafi da su?
Abdullahi.
To waye wukar ta waye?
Wuƙar ta wace.
Waye yunƙurin yanka shi a cikin ku?
Ni ne.
To kai me yasa kai haka?
To sharrin zuciya ne.
Me sharrin zuciya? Kana shaye-shaye ne?
A'a, ba na shaye-shaye.
Eh?
Ba na shaye-shaye.
Akwai wata nadama na wannan abin da kai?
Eh, ina roƙon arziki ga hakan, na yi nadama kan wannan abin da na aikata sakamakon sharrin zuciya kuma Allah.
Kana da aure?
Eh, ina da aure, amma matana ta tafi garinsu.
Saboda me?
Sakamakon hatsaniya da muka samu da ita a ran satin da za ta dawo ma aka daidaita.
To alhamdulillah, yanzu dai yana babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, kuma da zarar an kammala bincike za a gurfanar da shi a gaban kotu. Muna amfani da wannan dama mu ja hankalin al'umma, musamman wanda suke haɗuwa da mutane ta wannan kafafe na sadarwa na zamani, Facebook, WhatsApp, Twitter da sauransu. A ce za a yi wani siyayya, ko a ce za a yi wani mu'amala, ko a ce ka kawo kuɗi za a saka a wani abu, ko a kawo maka wani abu. Mafi yawancin su dama duka 'yan damfara ne, wanda a ƙarshe ba sai ga mutum yana kaiwa kansa ga halaka. Ubangiji Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye mu daga sharrinsu.